Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu ganinmu da sauraronmu a wannan shafi na shehin malami Professor Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Professor ne a yanzu a matsayi, amma kuma dakta ne a suna, saboda wannan sunan ya fi sabawa da bakunan mutane. Ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haɗuwar mu a nan garin Kaduna don gabatar da wani shiri na musamman shine na fara da gabatar da shi ta hanyar amso masa, an karanto masa wasu daga cikin tambayoyin da ake masa yau da kullum, don ya zamto cewa sauran al'umma ma su amfana da amsar maimakon ya amsa ma waɗanda suka tambaya su kaɗai. Farko gafata malam.
Na'am.
Farko gafata malam, bari in fara da tambayar wata baiwar Allah da take neman shawara a gurinka, cewa ita ce amarya kuma mijinta yana marmarinta sosai, kuma mijin yakan tare wajenta idan bai da lafiya ko kuma wata daga cikin matansa ba ta da lafiya ko ta yi baƙuwa, sai zamto ya taro gurinta, kuma wani lokaci ma yakan siyo kayan marmari da daɗi ya kawo mata. In ta yi magana sai ya ce ai sauran matan ma a duka ana musu irin haka. Shine take neman shawara cewa abin ya ishe ta, tana gani kamar tana cikin halin zalunci shi da ita. Kowane shawara malam zai bata?
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu kusa da nesa a duniya gaba ɗaya, kamar yadda abokina malamina Dr. Ibrahim Disina ya gabatar, ga mu a nan garin Kaduna, mun zo wani program ne ya kawo mu, to amma muka yi amfani da wannan dama saboda tambayoyi da yan uwa suke ta muka ce bari mu amsa su a gurguje. Ya yi gabatarwa, Allah saka masa da alkhairi. Amma daman kun san ni da shi akwai tsama tsakaninmu, saboda ƙanina ne, amma wato bai yadda ni ƙani, bai yadda shi ƙanina ba ne ba. Wannan tambayar ya san mutane da yawa suna yin irin waɗannan ɗabi'un, shi yasa ya fara zaɓo ta. ‘Yar uwa mai tambaya, ana iya samun miji ya tare ko ya mai da hankalinsa akan wata daga cikin matansa, ko amarya ko uwar gida ko na makamancin wannan. To a nan fatawar ita ce, duk lokacin da miji zai tare a wajenki saboda ki masa jinya ko kuma ki kula da shi ko wani abu makamancin wannan, wannan ba laifi ba ne idan da izinin abokanan zamanki. Shi zai je ya nemo izini a wajen ƙawayenki ko kishiyoyinki cewa yana so a yi masa jinya a wajenki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan Nana Aisha. Ya nemi izinin sauran matan shi, wanda ba dole ba ne shi a kansa ya nemi izinin su. Yana tambaya aina ana gadan, aina ana gadan, ya ce yana neman a bashi dama Nana Aisha ta kula da shi saboda ƙarancin shekarunta da kuma kulawar da take bashi ta musamman. Da haka a nan idan mijinki ya nemi izinin abokanan zamanki kuma suka yadda, saboda wataƙila ba ki da 'ya'ya kuma ba ki da nauyi, kina da kazar-kazar, wannan babu laifi, ki kula da mijinki, ki taimake shi. Amma yayin da zai sace kwanan wata ko ya yi fashin kwanan wata ya kawo miki, to nan kam gaskiya bai halatta ba, haramun ne. Idan dai ba su yadda ba, to a gaya masa cewa lalle abin da yake haka ɗin ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Sannan kuma maganar abinci ko kayayyakin daɗi da yake kawo miki, 'yan nama da 'yan abubuwan maƙulashe, shi ma ɗin idan yana kawo miki kuma su ma sauran matan yana kawo musu, to wannan ba laifi. Yanzu kamar wannan abokin nawa yana da mata, ba sai na faɗi adadin su ba. Ranar da yake ɗakin amarya ya tsaya bakin titi ya siyo kajin nan masu haka, ai mata kun san su ko haka, sai ya kawo, sai ta ci da shi da ita suka sha madara komai da komai, ba a bawa sauran mata ba. To yanda zai zama haram, yanda zai zama laifi ya fifita ki akan sauran mata, idan ya je ɗakin sauran matan su bai musu ba.
Ba dole ne idan mutum ya siyo wani kayan da za a ci yana ɗakin amaryarsa ko uwar gida sai ya raba a gidan take a lokaci guda ba. A'a, idan ya zama yana da ƙa'ida, in ina ɗakin ki zan siyo wannan abubuwan da na siyo na kawo wa kishiyarki, to babu wata damuwa kenan. Ita ma waccar idan ya je ɗakin ta zai mata wannan, wannan ba laifi ba ne, saboda ai dama abin da ake buƙata shine ai adalci. Akram kallah, ina fatan dai na sauke mata nauyi, in na yi kuskure kuma sai ka ƙara haskakawa.
Insha Allahu, gafarta malam, kamar da ka faɗa cewa ni ƙaninka ne kuma almajirinka ne, sai dai a jami'ar Islamiyya na fi ka da aji ɗaya. A wannan mai tambaya take cewa mijinta a lokacin corona ya samu aiki a kamfani, to amma baya mata alheri, ko da cefane baya bayarwa. In ya ba da cefane, irin ɗan canjin nan da ke raguwa sai ya sa idanu a kayi. Ta ce domin amma akan hanya mutum ne mai kyauta, ko akan hanya aka tsare shi dan dai 5K 10K yana iya bayarwa. Ta ce 5,000, 10,000. To shine ta ce wata rana sai ta faki 100,000nsa, sai ta ɗauka sai ta bayar ana juya mata a jari. Sai Allah ya ƙaddara aka shiga strike kuma yana ciki, sai zamto cewa wannan 100,000 take ɗan ɗauka daga ciki take biya musu buƙata. Malamin jami'a ne shi. Shin take cewa to abin ya kasa a kwanta mata a ranta, duk da cewa ga abin ya je ya dawo kuma dai ba da saninsa ba ne ba. Shin wannan abin tana da laifi?
To Allah ya sauƙi. Abu na farko dai, mata da yawa suna kuka, akram kallah, cewa mazan su ba su fiye damuwa da kulawa da su ba. Musamman sai ka ga mutum a waje inuwar giginya ne na nesa kashaki, yana bayarwa a waje amma a gida baya bayarwa. Wannan kuskure ne. Muna da ƙa'ida a shari'a, duk matar da take wato mijinta yana matse ta, yana takure ta, ya yalwata wa wasu, to ya halatta a cikin dukiyarsa, ko ya sani ko bai sani ba, ta ɗauka ta biya buƙatar gida, ta biya buƙatar yara. Ya halatta a cikin dukiyarsa, ya halatta ta ɗauka ta yi amfani da shi, ko ya sani ko bai sani ba, amma iya daidai gwargwado bil ma'ruf. Matar Abu Sufyan, a duk da labari ne ake bayarwa ba hukunci ba ne ba, ta kawo ƙaran Abu Sufyan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace inna Abu Sufyan rajulun shahih la yu'tini ma yakfini wa yakfi baniya. Abu Sufyan, ya manzon Allah, mutum ne mai rowa, baya bani abin da zai ishe ni kuma ya ishi 'ya'yana. Shin ina da laifi idan na ɗauka a cikin dukiyarsa na yi amfani da shi akan 'ya'yansa da ni kaina? Manzo Allah ya ce ki ɗauka bil ma'ruf, ba tare da wuce gona da iri ba. Da haka in har mace ta shiga wani yanayi na ainihin wato da mijinta ya zama ya matse ta baya bayarwa, to in ta ɗauka a cikin kuɗinsa ta yi amfani da shi don biyan buƙatun gida, kamar biyan kuɗin makarantar yara, biya sai wa yara magani da sauransu, wannan ba laifi ba ne. To amma ita wannan kes ɗinta, a wata 100,000 ta wawure ta tafi da ita, ko? Ko ba haka ba ne? 100,000 ta ɗauka ta je ta sa ana juya mata. To inda zai zama laifi shine da kika ɗauki 100,000n nan, da kin yi amfani da shi a karan kanki ke ke kaɗai ba tare da ya amfana da wannan kuɗi ba, to gaskiya wannan ya zama sata kuma ya zama laifi. To amma nan addu'a ma za mu miki, kin zama mace mai basira, kin zama mai hikima. Allah shiga ta malam, ka lura da abin da ta yi cewa da ta ɗauki kuɗin sai da aka zo an shiga strike, sai ta ɗaukan wannan kuɗin tana biya musu buƙata. Kaga lokacin ba a biya. Ina ji wannan ya kamata a yaba mata. Wannan satar da ta yi ma ina jin mai matsayi ce wato.
A'a, ba za mu ce sata tana da matsayi ba, amma dai dan wannan fakin irin nasa a ɗauka, in dai har kuma baya bayarwa ɗin kuma yana da shi.
Gaskiya ne.
Kamar da ka faɗa, manzo Allah ce ai khudhi bil ma'ruf.
Khudhi bil ma'ruf. Gaskiya ne.
Saboda haka ki ɗiba daidai gwargwadon iko.
Gaskiya ne.
Duk da yake cewa wasu maza ba sa son wannan fatawar.
A ƙwarai ku da gaske.
Suna gani kamar goyon bayan mata ne, kamar buɗe ƙofa ne a yi sata. To amma umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Kai me yasa ba za ka bayar ba tunda Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
Gaskiya ne. Min sa'ati.
An ce kai ka ciyar.
Ƙwarai.
Kuma gafata malam, muna so matan mu su mana biyayya, muna so mu fito a matsayin isassu kuma ba ma bayarwa.
Gaskiya ne.
To kuma ba Allah ya ce abin da ya sa muka yi daraja a kansu ba saboda muna ɗaukar ɗawainiya.
Gaskiya ne. Ai ƙwarai kuwa.
Wa zai wane ne zai zamto daraja a gurin matansa ba tare da ya ɗauki ɗawainiyarsu ba?
Gaskiya ne.
Gafata malam, wannan Ta ce a tambaye ka, ina da miji, mun rabu shekara 8 da suka gabata, muna da yara 7, amma bai san ɗawainiyarsu ba tun muna tare.
Gaskiya ne. Kaji ko? Kaji
To yanzu sun tasa, lokacin aurensu ya zo, babban damuwarta babu abin da za a yi a musu auren. Malam, me shawara? To wannan ko tana neman cewa malam ya
Wannan kana nufin sun rabu ne ko suna tare?
Sun rabu shekara 8. Baya mata komai.
Amma 'ya'yan a hannunta.
Eh, kuma yanzu gashi za a yi aure. Ko babu bai da bata da abin da za ta iya aurar da su. Wai ya za a yi?
Subhanallah. To jama'a, kun ji dai ɗazu Dr. Shine yake faɗa cewa yana da kyau mu rinƙa kyautata wa matanmu. Wallahi irin waɗannan fatoyin wani lokacin ana zargin mu cewa wai muna goyon bayan mata ko wani abu. Wato malam, mazajen mu ba su da kirki. Da yawa daga cikin mazajen mu wallahi ba su da kirki malam. Yanzu mutum ya rabu da mace shekara 7 ya barta da 'yan mata budare, baya ɗaukar nauyinta, baya kulawa da yaran nan. Kaga ba daidai, yanzu ta zo za ta aurar da su, bara za su yi, roƙo za su yi. To a nan gurin wannan miji bai kyauta ba. Kuma ina shaida miki matuƙar 'ya'yan nan ba su yafe masa ba, ke baki yafe ba, sai Allah ya tsayar da shi ya tambaye shi. Ina faɗin wannan saboda duk wani uba ya sani cewa hakkin 'ya'yansa fa na kan shi, ko yana tare da uwarsu ko baya tare da uwarsu, lalle ne ya ɗauki nauyinsu ya kula da su, saboda musamman ma mata ne masu rauni. Yanzu yarinya budurwa irin wannan a wannan lokaci a ce ubanta baya kula da ita, yaya za a yi a aurenta? Yaya za a yi a kula da ita? Ya za a taimaka mata? Ka bar ta a hannun mata, ka bar su a hannun mace, waye zai kula da su? Don haka sai dai mu ce ki haƙuri, mai gidanki da kuka rabu da shi bai kyauta ba, kuma halinsa ba mai kyau ba ne. Muna fatan mazaje da suke da irin waɗannan ɗabi'u na wannan mutumin da kai bayani ya kamata su ji tsoron Allah su kula da hakkin 'ya'yansu. To yanzu malam tambaya take, ya za a yi? Abin da za a yi shine, ni a fahimta ta, ki tattara masa 'ya'yan nan, ki miƙa masa su, ki ce gashi ne ya musu aure. Kuma in ta kama sai kin kai shi ga hukuma ta bi miki hakkin ki cewa ya aurar da 'ya'yansa. In kin yi haka baki laifi ba. In kuma kina da wata hanya da za ki iya samun tallafi ko ta gwamnati ko ƙungiyoyin addini ko wani attajiri cikin dangi da 'yan uwa wanda za su auren miki da 'ya'yanki, to in kin yi haka baki laifi ba. Ki bi hanyoyin da za ki iya samu ki aurar da su, amma ki sani aurar da 'ya'yan nan yana kan ubansu, kuma dole ne sai yayi. Da haka kar a zo a lulluɓe ki a ce ki haƙuri, ki zuba ido ki ƙyale shi. Wallahi akramakallahu, kai haƙuri. Wato akwai matar da ta zo mai irin wannan fatawar, malam, uban ya watsar da 'ya'yan, gashi sun kai aure. Ta ce wallahi sai dai in tura su gidan maƙota su yi aikin ƙarfi su nemo abin da za su ci. Ta ce malam, yanzu gashi nan su ba marayu ba, amma na sa su a layin marayu, muna neman taimako, kuɗin gado babu, kuɗin katifa babu. Wannan wace irin al'umma ce? Ku zo ku ta tara 'ya'ya kuna haihuwa, wai ba za ku kula da su ba. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, kuskure ne. Muna miki addu'a Allah ya baki mafita, kuma Allah ya taimake ki, Allah ya ƙara miki haƙuri, kuma ya sa ki ci gaba da kulawa da 'ya'yanki, amma kar ki bari su tozarta. Allah ya taimaka.
Ni ga mata malam, akwai tambaya ta ƙashin kaina. Wato irin waɗannan matsaloli kusan a fahimta ta ana barin su tun daga tushe. Kaga musulunci ya ce in za a aurar da mace dole sai da waliyinta. Wato harkar maganan walicin nan mutane ba su ɗauke shi da daraja da girma ba. Ma'anar waliyi shine wanda zai bibi lamarinta, ya tsaya mata akan lamuranta. To ƙarshe sai ya zamto cewa kawai wani akan hanya za a ce masa zo ka zama waliyin wacce wanda bai santa ba. Shi yasa muna gani a gurin ɗaurin aure zaka ji ana cewa me ma sunanta, wai shine zai waliyinta. Kaga wannan yaya zai yi, ya zai tsaye akan lamarinta baya in ta shiga irin wannan hali? Amma da akwai wali, ma'ana ina so kai kira ga masu waɗanda suke zamtuwa waliyai, sani cewa hakki ne aka ɗora musu na fa bibiya. Don aka ce majibancinka, mai bibiyar lamarinka, saboda Allah ya ce dama su mata maza ne tsayayyu a kansu. To kaga wanda ya tsaya akan lamarin aure kuma ya ɗauki alkawari bai cika ba, shin wannan za a ce ya ci amanar kansa?
Ai ni dakta, yanzu ma ka tunatar da ni wani abu cewa to wai ita wannan mata da wannan yara 'yan mata suke hannunta, to wai waye zai aurar da su ma? Ubansu yana nan bai kula da su ba. Yanzu kaga za a zo neman auren, ina jin ba lalle ma a je neman 'ya'yan wajen uban ba. So wannan nukuda ce mai kyau. In an ce kalmar wali, alladhi yatawalla al-umur ko alladhi yatawalla umur ghairihi, wanda yake ɗaukan lamuran nauyin waninsa. To kaga kai uba, waliyin farko na ƴa mace a duniya, waliyin farko shine ubanta. To ashe da aka ɗora ka ka zama wali, shine hakkin ƴaƴanka ne akan ka a shari'a ka bibici abubuwan da yake damun su, ka taimaka musu larurorinsu, Ka warkar musu, sannan kuma ka aurar da su gidajen mazajen da suka dace, ka zaɓa musu mazaje na ainihin ƙwarai. So a nan gurin abin kira shine, tabbas ni kaina na sha haɗuwa da cases da yarinya budurwa za ta taho, malam, iyayenta sun zubar da ita. Akwai yarinyar da muka samu, wallahi zuwa ce ta je ta kama ɗakin haya. Wallahi wani mai provision store ya je ya kama mata, kawai ke zuwa ke biyan buƙatarsa da ita. Na tambaye ta nace, ina kike ci da safe, ina kike sha, jami'a kike? Ta ce a'a. Makaranta kike zo, sana'a kike? Ce a'a. Kawai idan ta matsu ba ta da abinci sai ta je gurin wannan mutumin ya biya mata buƙata. Malam, yarinya ce budurwa lafiyayya da hankalinta, ba mahaukaciya ba. Ina iyayenki? Ta ce malam, sun zubar da ni, ba sa kula da ni, ba sa iya ɗaukar nauyina. Wani abu yana faruwa ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda ya kamata gaskiya mutane ku ji tsoron Allah. Wannan larura ta rashin kulawa da iyali, malam, ya yawaita. Yau dai gashi nan ya zama ruwan dare, Allah ya sauke kawai.
To gafarta malam, wannan take cewa mijinta ne ya kasance mazinaci, yana da 'ya'ya uku. A lokacin ta haifi na biyu aka gane har ta koma gida, amma aka lallaɓa ta har ta dawo, ya yi ta kuka da alƙawarin ya daina. A wasu iyayen suka ce mata ai wanda za ta aura ma in ta rabu da shi bata san yaya zai zamo ba, ko kuma yaya yake ba. Ta ce wai wannan ya saka sai ta yi planning, ta yi allura yanda ba ta ɗauki ciki ba, gudun kada ta haifi 'ya mace don a yi mata irin abin da uban yaranta ke yi wa sauran yara. Wai shin ta yi laifi?
To ka ji wata masifar. Abubuwa dai ga sunan larurori na mata, sai dai addu'a. A na farko dai, duk matar da ta tabbatar da mijinta mazinaci ne, yana zina, abu na farko ta yi iya yanda za ta yi ta gyara shi ya gyaru, ya daina yin wannan mummunan zina alfasha, ya daina neman mata. Duk yanda za ki yi iya ƙoƙari ki tabbatar mijinki baya wannan alfasha, ta hanyoyi, ta hikimomi, kyautata jikinki, kyautata mu'amala da shi, sannan kuma ki gane su waye abokanansa da suke ziga shi yake waɗannan munanan ɗabi'u. Sannan ki amfani da malamansa idan mai jin wa'azi ne, a yi ƙoƙari a faɗakar da shi ya daina, a yi amfani da iyayensa, a yi amfani da abokanansa in su ma ba mutanen banza ba ne irinsa. Ki tabbatar mai gidanki baya neman mata. Duk inda za ki shiga ki fita, ki bi hanya da ta shar'antu, hanya ta halal a shari'a, ki tabbatar mai gidanki baya neman mata. Saboda tabbas man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda ya zina sai an yi zina da 'ya'yansa. Alƙawari ne mijinki tunda yana zuwa yana zina yana ɓata 'ya'yan mutane, to in Allah ya so yadda sai an lalata nasa 'ya'yan, ko da a katangar gidansa, ko da a bayan shingen gidansa. Yana ja muku bala'i, yana ja muku masifa. Mata da yawa suna fama da irin wannan. Malam, akwai matar da ce min wallahi malam, da idanta ta sha gani idan zai tafiya sai ya ɗebi kwandom kwandom ya zuba. Ta ce akwai ranar da ma ya taho ma ga alamar wato ya je ya yi lalata ɗin hatta a cikin suturarsa alamar wannan abu. Ta ce malam, irin wannan baƙin ciki ina zan sa kaina, ga 'yan mata muna da su matasa sun taso, na rasa inda zan sa kaina. To kaga wannan ba daidai ba ne, wannan gaskiya kuskure ne. To a nan gurin iyayenki da suka sa ki koma ki je ki ci gaba da zama da mazinaci, idan har ya tuba ya gyara halinsa da ɗabi'arsa, wannan ba laifi, ki haƙuri, Allah zai yafe masa. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, wanda ya tuba ya imani ya aikata aiki mai kyau, wannan za a ci gaba da zama da shi. Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. In ya tuba ba laifi, ku ci gaba da zama da shi, ba ma son a kashe auren. Ya tuba ku ci gaba da zama, a ci gaba da kula miki da 'ya'yanki, shi yafi alheri akan a kashe auren, matuƙar ya tuba. Amma matuƙar bai daina wannan ba, ni dai ba a bakina ba, sai dai bakin Dr. Disina, ni kam ba zan ba da fatawa in ce ki je ki ci gaba da zama da mazinaci ba. Ni ballantana ma har ki ɗauki ciki wai ki zubar, ko kuma ki abin da ma za ki dakatar da ɗaukan ciki. Idan ko iyaye sun matsanta miki ki je ki zauna da mazinaci, to shikenan ki je ki musu biyayya a matsayin dole ba yanda zaki, wanda a nan fa in kin saba musu ma ba fa Allah kika saba ba, dan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba Allah kika saba ba. To amma idan ta kama zaki koma ki je ki zauna da shi, ba magani ba, alluran duniyan nan duk in zaki je a soka miki dan kar ki sake haihuwa da shi, kada ki je ki haifi wata ƴa mace da za a ja muku abun kunya a duniya, ba laifi kika yi ba. Wanda kuka haifa Allah sa musu albarka. Ni a wajena doctor tana da uzuri, kuma abin da zai biyo baya na kunya na damuwa, wataƙila ma 'yar ta ƙi auruwa. Yanzu akwai yarinyar da muka sani budurwa ce, a malamar islamiyya, mahaddaciyar Qur'ani, mutanaqqiba, ga sa niqabi, Ita take koyar da yara ƙanana a unguwarsu, amma wallahi malam ta gagara auruwa. Duk wanda ya zo neman ta ce ina, ai uwarta mai neman maza ne. Uwarta mai neman maza ne. Lokacin uwarta ta shahara a unguwar. An rabu da auren, ita take riƙe da yarinyar. Yarinyar nan malam ba ka ga fuskar ta ba, da niƙabi da hijabi ga Qur'ani, amma ta gagara auruwa. Wannan abun kunya da me ya kama? So kaga dan ta kare kar ta faɗa cikin wannan yarinya ita ma ta tozarta. Ni kam a wajena in ta je aka soka mata allura, ta je ta yi planning dan kar ta haihu da wannan mutumi ƙazamin mutum, ni ban ga laifinta ba. Wallahu alam.
Wannan take cewa malam mu biyu ne a wajen mijinmu, uwar gidan tana da yara 9 ne kuma ina da yara 5. Ya ce yana so mu ringa bin sa garin da yake aiki, to sai abokiyar zaman na wata tada fitina, ita bata yadda ba saboda ita na ganin ba za ta iya tafiya ba. Kuma malam mijin namu mun fahimci mutum ne mai ƙarfin sha'awa, domin har hotunan batsa muna gani a wayansa. Take cewa shin ya halatta in ɗan zaga da sunan zan yi wata tafiya sai in je gurin mijina don na biya masa buƙata?
Ƙwarai da gaske. A na farko dai da mai 'ya'ya da mara 'ya'ya, lokacin da miji ya buƙaci mace ta bi shi wani gari, to dole ne ta ɗauka ta bi shi. Ya za a yi da matsalar 'ya'ya? Shi ya san yadda zai kula da 'ya'yan shi, a nemo mai aiki ko a kai su gidan iyaye ko na makamancin wannan, dan a biya mai buƙatar su kada ya lalace. A lokacin da amaryar da uwar gidan duk wacce take ducinta ne lokacinta ne, to wajibi ne ta bi wannan mijin. To sai wata ta ce ita ba za ta je ba, shikenan sai ya ɗauki amaryarsa ya tafi da ita, tunda ita ta ƙi yadda, tana ganin gwanda ta tsaya ta kula da 'ya'yanta. To da ku bar mijin ya je ta neman mata, ya je ta alfasha, to gwanda ki bi shi. Ba wai ma a ɓoye ba fa, a zahiri ma kowace ɗin ba ta so ki bi shi, kuma bai saɓa wa Allah ba, kuma abin da ya ba zalunci ba, tunda ita ta ƙi aminta. To kuma idan ma har ta kama kika saci hanya ɗin, kika je kika biya masa buƙatarsa, wannan ba laifi ba ne. Yanzu dakta akwai kes ɗin da yake faruwa, duk wannan larurori ne mata. Wani ya kawo kuka cewa matarsa ba ta biya masa buƙatarsa, idan ya zo wulaƙanta shi take, tozarta shi take yi don ranar girkinta. Kuma shi mutum ne mai sha'awa mai buƙata. Da haka wani lokacin sai ya saci hanya, sai ya je ɗakin ɗaya matar ya gaya mata shi fa yana da buƙata, yana so ya biya buƙata. Ya halatta ya je ya biya buƙata, ya halatta, tunda ita ba ta iya masa abin da za ta yi masa, ya je ya biya buƙatarsa, ai ba haram ba ne. Har da zaki ce wai kin saci hanya, yau karuwa ce ke?
Kuma gafarta malam, ai yana daga cikin hakkin mace akan hakkin miji akan matarsa, ya tafiya da ita duk inda yake so.
Ƙwarai kuwa.
Daga zarar mace kuma ta yi tawaye, to duk wani hakkin ta yana faɗuwa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ba ta da wannan hakkin. Ba dole ba ne ba sai an yi adalci wannan gaɓar.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
A idan ta kamar yadda ka faɗa, in ta kama hanyar tafi ta yi daidai.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ba ta saɓa wa Allah ba. Wannan yayi daidai, ƙwarai kuwa.
Na gode, na gode malam.
Muna goyon baya.
To malam, wannan ce ina da matsala, ta ce kai tana da matsala. A wai auren ta biyu, wannan mijin nata baya sauke mata nauyin aure sai a yi wata 3, kuma malam yana iya ƙoƙari wajen, tana iya ƙoƙarinta wajen kwalliya, ma'ana baya biya mata buƙatunta, amma tana iya ƙoƙarinta wajen kwalliya da tsafta. To malam, in na kashe auren mamata za ta ce ban kyauta ba. Malam, ina mafita?
To, wato dakta, matsalar ita ce shine duk lokacin da mace take zaune a gidan miji baya biya mata buƙata ta auratayya, akwai haɗari a zaman. Zai iya yiwuwa shaiɗan ya ziga ta ta je ta aikata alfasha. Kuma a nan iyaye bai kamata ku rinƙa takura 'ya'yanku abu na larurar auratayya. Ɗan adam mai lafiya, ɗan adam mai ci da sha, dole ya buƙaci wato ɗan uwansa su yi saduwa ta aure. Wannan ba aibu ba ne, lafiya ce, kuma ainihin wato abu ne na biyan buƙata da Allah ya halatta mana. To yau ga wannan ta faɗa hannun mijin da baya iya biya mata buƙata, ko dai saboda ba shi da lafiya, ko kuma saboda fajirci da shaiɗanci yana fita waje ya je biya buƙata, ko kuma wani lokacin laifin ita matar ce, dan yana iya yiwuwa ya zama laifin ita matar ne. To a nan gurin ina baki shawara, ke ki gyara kanki. Gyara mata ana so ku rinƙa gyara, ba sai na yi sharhi na yi bayani ba, kun san me ake nufi da gyara, kun san me ake nufi da kulawa da jiki. Akwai mutumin da ya ce shi baƙin matarsa yake ba, amma ba ta da kulawa, zai zo ya ji tana ɗoyi ko ya ji tana wari, ko ya ce shi yasa yake ƙaurace mata. Kin ga a nan gurin ba laifin mijinki ba ne, laifinki ne, saboda ke baki da kulawa. Wani kuma cewa yake malam bata iya hira ba, ɗan wasanni da maza ake yi wa maza, ɗan hira da ɗan abin da za a ja hankalin mutum a sa masa karsashi.
Saboda alaƙa da iyali ɗin nan wani lokacin wallahi zafin kan da yake tattare da namiji, in ka dawo ba wani tunanin mace ma da za ka yi. Dole kana buƙatar a ɗan tattale ka, a ɗan yi kwalliya, a maka wani ado, a ɗan maka wasu maganganu, a zo kusa da kai, a ɗan zaburar da kai. Mota idan ta yi rauni ai tura ta ake yi. To yau matanmu matsalar ku ba ku san da wannan ba. Kawai sai dai namiji ya zo ya afka miki, ba wata alaƙa, ba wani dariya, ba wani wasa, ba wani yi masa maganganu da zai ɗauki hankalinsa. Kuma kuna da illoli irin naku. To yayin da ya zama ba laifinki ba ne, mijin ne baya biya miki buƙata, sai mu duba bai da lafiya ne. Idan bai da lafiya to ina ba da shawara kar ki kashe auren, ki taimake shi ya samu magani. Akwai matan da na sani suna bi kusfa kusfa, lungu lungu, sako sako wajen neman wa mazajen su magani da ya shafi harkar auratayya wanda ya halatta. Ki taimaka masa ya je nemi magani idan shi yana jin kunya, ke ki nema masa. Idan kuma ba haka ba, a haɗa shi da likita. Idan kuma lafiyarsa ƙalau fajirci ne kurum, to a nan gurin ki iya yanda za ki sai ya biya miki hakkinki. Dan dole ne, tilas ne, wajibi ne, hakkinki ne a kansa sai ya miki. Idan bai yi ba, ki kashe auren. In kin kashe auren baki laifi ba, nan da ya barki ki je ki aikata alfasha, ki aikata zina, wallahi gwanda auren ya mutu. Akwai matar da ta zo min fatawa ta ce, malam kaga yarinya ta nan yau shekarar ta 7, ta ce wallahi rabona da mijina a shimfiɗa shekara 7. Ta ce naka nake ta haƙuri shekara 7. Ta ce kuma iyaye su suka ƙulla mu wannan abu, nayi nayi lokacin da je kin rasa ci ne, kin rasa sha ne, kin rasa kaza ne, abubuwa dai malam ga sunan malam, yanayin rayuwar mu malam ba kyau. Da haka wannan baiwa Allah fatawarta shine ta yi ƙoƙari ta dawo da shi hanya ya biya mata buƙata. Ni fa ina gaya muku mata, duk yanda za ki yi ki sa mijinki ya biya miki buƙatar ki, ba fa laifi kika yi ba, dan hakkin ki ne. Idan ku bai zai yi ba, in za ki iya haƙuri bai da lafiya ne, ki neman masa magani, ku nemi magani, ki jira zuwa wani lokaci, ba laifi ba ne. In ku bai yadda ba ko kuma baya yi, to shikenan za ki nema Allah ya sauwaƙa ku rabu, auren ya mutu, ki je ki auri wanda zai je kula da ke ko ma ya ne ne, wallahu alam.
Man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu. Malam ya ce su uku ne a wajen mijin su, weekend yake zuwa. To ko ba ranar girkinta ba ne ba yakan zagayo su yi alaƙar aure da ita. Malam shin wai ta shiga hakkinsu?
Ƙa'ida ta alaƙa ta auratayya, na farko ina so mata ku gane cewa mutumin da yake da mata uku, mata biyu, mata huɗu, iyayena mata ku sani cewa duka matansa ne na halal. Matansa ne na halal. Alaƙar aure da zai yi da ita, saduwa da zai yi da ita a shimfiɗa ba zina ba ne. Amma shari'a ta ajiye mana ƙa'ida, kowace mace da daurinta, kowace mace da lokacinta da kwanakinta. Shi yasa dan saboda kada a samu zaluncin namiji da karkata, wancan kamata kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana biyu, kwana uku, kwana uku. Idan ya ce sati sati ma zai rinƙa yi, ko ku kuka aminta kuka yadda, wannan ba laifi. To ɗan adam yakan iya shiga wani yanayi wani lokacin ya zo ya ga matarsa ba ranar girkinta ba, sai ya ji sha'awa ta zo masa. Wataƙila ta masa wani abu ta yarda masa da sha'awa, wataƙila tana kyautata masa, wataƙila wacce sun kwana suna faɗa, wataƙila waccar ba ta da lafiya, ko wataƙila tana al'ada amma ba a san ba tana al'ada, sai ya zagayo ɗakin ɗaya matar ya je ya biya buƙata. Ba fa haram yayi ba kamar yadda kuke cewa wai wai ɗan zina aka haifa. Ai matarsa ce, illa iyaka a ce ya yi zalunci, ya ɗauko kwanan wata ya kawo wata. To a nan gurin abin da malamai suke cewa, duk lokacin da namiji ya saci jiki ya je ɗakin wata mace wanda ba ranar girkinta ba ne ya biya mata buƙata, to wacce ɗin tana bin sa bashi wata rana ko wata ɗaya ko wata biyu, kowane lokaci ita ma ya sha iska a ranar girkin waccan ɗin ya je irama mata. In dai zai yi yana ramawa, yau wataƙila kun yi wasanni har ya kwanta da ke, shikenan ita ma zai iya zuwa ya je ya wasanni da waccar ya biya. Kamar abinci ne ai, ya sayo wance bai kawo miki ba, to wata rana in ya zo ya kawo miki ya riga ya biya bashi. Don haka kawai abin da za a ce ana bin sa bashi ne saboda ya je ya biya buƙatarsa akan matar da ba ranar girkinta ba. Amma ni a fahimta ta ba zina yayi ba, kuma ba zan taɓa gamsuwa cewa mata kuna cewa wai mazajen ku suna zina dan sun je su wannan ba. Kuma Dakta, magana ta Allah fa, ya kamata mu faɗi gaskiya, matan nan suna da matsaloli irin nasu. Mutum zai zama yana da mata biyu, mata uku. Wallahi akwai namijin da duk lokacin da ya je ɗakin wata kawai zaman haƙuri yake yi, ba abinci mai kyau, ba sakin fuska, Ba dariya, ba wasa, jira kawai take yi dare yayi zo ya afka mata. Kuma harka ta alaƙar auren nan dole yana buƙatar a tayar maka da sha'awa, to ita ba ta yi. Da haka wani sai ya ɗauki lokaci, shekara wani yake yi, watanni yake bai kula ta ba, saboda ba ta da abin da ake yi a kula, ba ta yi wa mijinta abin da ya kamata ta kula da shi ɗin. Da yawa ko kuke jawo kanku illa, ku mata, ko ƙazantar ku, ko rashin sakin fuska, ko wasanni. Wata fa zuwa mijin ya ce mata, ke wai ni ke ba kya dariya? Ta ce haka Allah ya ne, zaka canja ni ne? Ya ce to shikenan. Amma wacce in ta je ya rungume, ta rungume shi, ta karɓe shi hannu biyu, ta yi mai wasa, ta yi masa kaza da sauransu. Wallahi ya kamata ku gyara. Na sani akwai maza marasa kirki, masu satar kwana, masu ainihin ɗaukan hakkin ku na auratayya suna kai wasu. Amma idan ɓera yana da sata, daddawa ma tana da wari. Allah ba ku ikon gyarawa.
Da wanda muka zo ƙarshen waɗannan tambayoyi a wannan bigire, a wannan guri, a wannan gari na Kaduna. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da aka saurara, kuma ya zamto mai amfani da amfanarwa. Da wannan nake cewa assalamu alaikum, sunana Ibrahim Disina. Assalamu alaikum.